One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Ɗanyen man fetur ne a kan naira 900 da naira 50 a kowace lita a Lagos, yayin da a Abuja kuwa za a na sayarwa a naira 992. Kamfanin samar da man fetur na ƙasar ya ce za kuma a samu, wato za a sake samun sabon farashin a sauran jihohin da ke faɗin ƙasar nan. Sabon farashin man fetur ɗin, a cewar kamfanin samar da man fetur na ƙasar, ya samo asali ne sakamakon wato ɗanyen man fetur da aka samu daga kamfanin tace man fetur na Dangote. Cikin wata sanarwa daga mai magana da yawun kamfanin samar da man fetur na ƙasar, Olufemi Soneye, ta ce hakan na daga cikin dokar sashen man fetur ta PIA.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.